Zanzaro ga Zanzaro TV. Zanzaro, Zanzaro TV. Gidan nishaɗi ne masu san barkwanci, gidan ga sai kun samu. Zanzaro, Zanzaro TV. A YouTube channel muke ta harkokin Zanzaro. Kayo sacin Zanzaro TV zaka samu Zanzaro. A nan ne za ka yi arba da hajojinmu Zanzaro. Nishaɗi kala-kala duk sai ka samu. Kuma murmushi kai murmushi malam. Lot of dariya kai dariya malam. Farin ciki ka farin ciki malam. Duk a Zanzaro, Zanzaro TV. Zanzaro ga Zanzaro TV. Zanzaro, Zanzaro TV.
Kai uban kiɗan gwarzo don gani na zo. Eh, uban kiɗa zan wake gwarzon maza CEO a Zanzaro TV. Wayala!
Zanzaro, Zanzaro TV.
Malam Anas Ahmad Sannu Kobi CEO na Zanzaro TV. Madalla!
Zanzaro, Zanzaro TV.
Makiya hwadawanka sai su barka da Allah, ba za su ma komai ba, Zanzaro mai TV. Haba!
Zanzaro, Zanzaro TV. Gidan mai gidan haya, gidan haya, gida wayo mai gidan haya, mai gidan haya, gidan.
Hafsa. To na sa an yi binciken kwakwaf game da yaron nan Kamal. To binciken da ya zo man, yaron nan bai sana'a komi. Amma kuma ke kin dage cewa sai shi kika so ki aura. To ki sani zan bari ki aure shi.
Kawo, ka san likitoci da direbobi lallaɓa su ake yi. Da haka ni gaskiya shi nake so, a haka zan aure shi. Kuma duk maganan, duk wannan maganganun mutane ne, amma wallahi ba haka yake ba kawo.
To shikenan. Kin dai dage sai shi ko? To zan yadda a yi aure. Amma fa duk abin da ya biyo baya. Kin san abin da abin so in sayar da akuya kuma ta dawo tana bi man danga. Duk abin da ya biyo baya kake kuka da ni. Ki kuka da kanki.
Insha Allah ma ba abin da zai faru sai alkhairi kawo.
Yaron na bai da sana'a komai. Na faɗa miki kuma na ƙara faɗa miki. Amma kin dage sai shi. Duk abin da zai biyo baya, magana ta biyu kenan. Ki kuka da kanki ba ni ba. Kin aminta?
Na amince.
Na yadda haƙƙinki.
Shege abokina, wato ka kai ƙwaro. Ban taɓa sanin cewa kai jarumi bane sai wannan karon. Yanzu irin gwagwarmayar da aka yi, ka duba ka ga duk irin manyan mutanen da ke neman yarinyar nan, amma duk ka musu zaira, ka take kowa. Yanzu a taƙaice dai har an zo ga maganar biki. Na jinjina ma.
Haba dai mutumina, ai matsoraci baya zama gwani.
Gaskiya ne na.
Baka ji Hausawa sun ce ba, karan bana maganin zoman bana.
Gaskiya ne. An haɗu da an dace. Ga ni gani ga ka ga ta inda Hafsa ce.
To bari in gaya ma, ka san da masu mata ƙarya suke so, mu kuma za mu ci gaba da fesa masu ita.
Wato ka
Ka ko ga ta nan ta zo. Amarci ta Amin alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Amarya ba kya laifi.
Kin sha kamshi.
Wai ni dama kamar ina son tambaye ka.
Ina saurare.
Na ji a garin mutane suna ta cewa baka da aikin yi.
A'a, haba, haba Hafsa. Ke kuma Hafsa banda abinki. Wanda bai da sana'a ki kalli suturar da ke jikinsa. Wanda bai da sana'a ta yaya zai sa irin wannan babbar sutura, sutura alfarma? Wanda bai da sana'a ta yaya zai dinga hawan mota? Wanda bai da sana'a ta yaya zai dinga hidindimu wa 'yan uwanki, ƙawayenki da sauransu, me bai masu ba? Wanda bai da sana'a ta yaya za a yi masu wannan hidindimu? Wannan duk jita-jita ne. Kawai gara masu yi tasiri a gare ki. Kawai ki basar.
Dan ni ma abun ya ɗan taɓa ni.
Kar ki dama Hafsa, gida yanzu haka yana can ana masa fenti.
Kwai a ta kuma, kwai badakala.
Abin da nake so da ki, kar ki bari mutane su shiga tsakaninmu domin 'yan adawan mu ne.
Ai ni da kai mutuƙa raba. Gaskiya na ji daɗi sosai. Kuma fa na yi tunanin haka. Dama mutane ba sa son tarayya ta da kai. Kuma ni da kai mutuƙa raba.
Ai kar ki manta cewa Kamal mai share maki hawayenki a kullum.
Na gode sosai da irin kulawar da kake bayarwa.
Babu damuwa. Dama mun zo ne mu dan gaisa saboda za mu wuce da ni da
Saman hanya ma muke muka ce bari mu biyo mu gaisa. Kin san gogon naki ba zai iya wuni bai ganki ba ko?
Ni ma ai ba zan iya gani, ba zan iya.
Gidan haya, gida wayo mai gidan haya, mai gidan haya, gidan haya.
‘Yar uwata, wai shin kina ganin abubuwan da ke faruwa cikin gidan ga?
Ban sani ba, ni da Abba uwa.
Gidan ga, ke ni fa duk duniya ba shi ke tayan man da hankali ba, amma kin ga kuturin ga da aka kawo mana cikin gida. Inna lillahi, wallahi duniya na tsani in hito cikin gida in gama ido da shi, gashi mummuna, gashi bai da kyau. Ni duniya har bakin cikin nake in hito waje in haɗa ido da shi ya. Wani bi in yana hace-hacen majinar shi har cikin gida kana jan shi. Kai jama'a, wai haka gidan haya yake dama?
To ya za mu yi? Gidan haya sai hankuri, Allah dai ya hore mu kowa ya yi nashi ya huta.
To amin amin ƴar uwa.
Dan gidan haya bai da daɗi ko kaɗan.
Kai bai da shi ya.
Gidan haya, gida wayo mai gidan haya, mai gidan haya, gidan haya, gida wayo mai gidan haya, mai gidan haya, gidan haya, gida wayo mai gidan haya. Kwai a ta kuma, kwai badakala.
Abokina ka daga ɗaki ko?
Inna ta san kalwa, kalwa ta san inna gida guda. Gidan haya.
Haba, irin duk ƙaryar da ni, duk irin ƙaryar da ni a ce nan zan kawo amarya.
Kaga don Allah dakata. Alhaji ba mu da wani zaɓin da ya wuce wannan. Wuri ya ƙure, ka duba halin da ake ciki. Kawai abin da yake baka shawara. Saura kwana nawa ɗaura auren nan? Ba mu da wani zaɓi da ya wuce wannan. Ba za a tabbata nan ba. Yanzu kana ganin wuri ya ƙure. Alhaji ba mu da wurin da ya wuce wannan. Duk wani abun nan da kake gani ba abin da gyara ya bari. Abin da nake baka shawara kawai kai haƙuri. A yanda abu ya zo a haka za a yi shi. Ka gane ai? Kawai ka zo inda yake buƙatar gyara, silin nan da sauransu, inda yake da gyara a gyara, a kawo amarya a zo a yi hidima. Yanzu nan hidimar biki ma ta sha gaban mutane, ba ma kowa zai hankalta da yadda wuri yake ba. Ka duba wayannan ɗakunan ya suke da shi, ya fi su. Don haka kawai ka bari wannan tun da zama ne na wucin gadi. Ka bari a zo a yi hidimar nan a kawo amarya ta tare zuwa gaban Allah nuna ma ya sare ma wani da ya fi wannan. Kana iya kama wani babba. Tunda Allah ya sa kai bakin ka bai hana ka je ka masa ƙarya ba baka kai aboka ce ka ji abun nan.
Yanzu dai na ji a dai tsaya nan ga aje can na ji na ji.
Yanzu kai abokina, da yan mutane za ka kawo cikin wanga akulki. Yan mutane za ka kawo cikin wanga akulki, ƙaryar da kan mana kace ka gida da tiles riba gida don Allah.
Kana da wani wanda ya fi wannan ne? Kana da wani wanda ya fi wannan ne?
Amma to ƙaryar da yamma ɗayan mutane ba.
Ah, Alhaji kana da wani wanda ya fi wannan, babu fa da zaɓi.
A fili kake so a kai ɗayan mutane?
To ɗaki ko gambu babu za a kawo ɗiyan mutane.
Kai ka ga babu gambu.
Wallahi gaskiya sai an canza shawara.
Kai ka ga babu gambu. Idan aka sa labule wa zai gane babu gambu?
Haba Kamal, ko amarya ɗiyan mutane a kawo nan cikin ɗaki. Gaskiya mu sai mun canza shawara.
A akulki, to ya nan yake da kabari?
Gidan ga bai ban muna ba.
Duk ababarka, duk ji da kanka, duk isakka, ƙasa can za ka ruɓe. Wallahi in kan mutu ina gaya ma sati guda idan za a tona kabarinka sai an ga tsutsotsi cikin ruwan cikinka.
Baba mai
Inda duk bala'in ka in ka tai in ka mutu sai ka mutu sai an saka kabari. In ka cika in azara ilin mutuwa ta ho iban mare ka ce baka zuwa don saboda kabari
Kai da dattijo. To ai ba a haɗa kabari da nan da gidan duniya. Mu nan ne gidan mu, gaskiya mu bai muna ba. Sai mun canza.
za ka.
Dan kaga kana son ka anshi kuɗin haya ne
Baba mai gidan haya.
Eh?
Baba mai gidan haya.
kawai kaka faɗi magana magana.
Da Allah ya ta iskan shi.
Haba, gaskiya sai mun canza shawara.
Mu dai mun ga ɗaki kuma ɗaki ya mana. Kawai ya ta iskan shi. Ɗaki ya mana.
Shikenan.
Kamal, dole mu canza shawara, ba mu kawo ɗiyan mutane nan ciki gaskiya.
Masha Allah.
Mun gode, mun gode.
Ya yi daidai. Eh.
Yanzu abin da za a yi, ka gane? Za mu turo wanda za su dan zo su yi su share inda yake da gyara za a dan gyara.
Eh.
To ko da sun zo, idan suka zo za su yi sallama sai su ma magana. Da Allah sai a nuna masu ɗaki.
Eh. To ba matsala.
Ɗaki ya yi ba matsala.
Eh, ai ba ma sai an yi wannan ba kawai. Ai wanga ma ana iya shiga lahiya lau.
A kai baba mai gidan haya, wannan ɗaki ai sai an gyara.
Eh.
Budurwa fa za a kawo. Ha ba
Eh.
Yanzu dai ba wannan ba, mu dai ɗaki ya muna.
sai an gyara kai.
Shi kenan kawai, mun gode.
To shikenan.
Gaskiya ba mu gidan haya dole sai mun canza.
Haya. Ɗan mai gona daban yake da ɗan mai noma. Ga bita da kulli dukan kabarin kishiya. Takwakiya over da ariya akwai dariya. Gidan mai gidan haya ban haushi duk cikin gidan mai gidan haya. Gidan haya. Gida wayo mai gidan haya, mai gidan haya. Gidan haya. Gida wayo mai gidan haya, mai gidan haya. Gidan haya. Gida wayo mai gidan haya, mai gidan haya. Gidan haya. Gida wayo mai gidan haya, mai gidan haya. Gidan haya. Gida wayo mai gidan haya, mai gidan haya. Kwaya ta kuma, ƙwaya badakala. Kwaya ta kuma.
A ce ƙanwata?
Anti, haƙuri za ku yi.
A ce ƙanwata wadda nake ji da ita? Ha ba zai yiwu ba gaskiya. A ce ƙaunata wadda nake ji da ita kamar ta a ce ka kawo ta cikin wannan gida kamar akurkin kaji, bai taɓa yiwuwa wallahi.
Inna ta san kalwa, kalwa ta san inna gida guda. Gidan haya, gida wayo mai gidan haya, mai gidan haya.
Maƙaryacin banza, maƙaryacin yofi.
Gidan haya. Gida wayo mai gidan haya, mai gidan haya.
Anti, kuma menene an riga da an yi an gama.
Wayo mai gidan haya, mai gidan
Dama halinki ne yaudaran maza, yanzu gashi gara ne ya wanke gara.
mai gida. Wancan da waccan da wa'in da wancan duk suna gidan haya ɗaya.
Haka Allah ya riga ya tsara zai faru. Kawai ki haƙuri.
Kai, da Allah ƙaryar banza kawai, ku zo mu tafi kawai.
In za ka ba shi ba kwata ho kwataru kai ba za ka fita ba.
Wallahi kan ma mu danganta wannan abun ga Allah kawai, kwaɗayenmu ne ya ja mana.
Ko mugu ne kai inda kuɗi ba za ka koro ba, ba za ka koro
Ka cuce ni wallahi.
Mun dai cuci juna.
a cikin gidan mai gidan haya. Ɗan mai gona daban yake da ɗan gida. Wayo mai gidan haya, mai gidan haya. Gidan haya. Gida wayo mai gidan haya, mai gidan ƙwaya ta kuma, ƙwaya badakala. Inna ta san kalwa, kalwa ta san inna gida guda. Gidan haya. Gida wayo mai gidan haya, mai gidan haya. Gidan haya. Gida wayo mai gidan haya, mai gidan haya. Gidan haya. Gida wayo mai gidan haya, mai gidan haya. Gidan haya ga gida, mai gidan haya mai gida. Wancan da waccan da wa'in da wancan duk suna gidan haya ɗaya. In za ka ba mai gidan haya kuɗi shi ba zai damu ba. Kwata ho kwataru kai ba za ka fita ba. Ko mugu ne kai inda kuɗi ba za ka koro ba, ba za ka koro ba a cikin gidan mai gida. Wayo mai gidan haya, mai gidan haya. Gidan haya. Gida wayo mai gidan haya, mai gidan haya. Gidan haya.
Ga gidan TV, TV, Zanzaro TV, Zanzaro TV ai gidan nishaɗi ne. Zanzaro TV, Zanzaro TV gidan gida na barkwanci ne. Zanzaro TV, a sa ka kai rawa da nishaɗi cikin iyalinka. Zanzaro TV, Shamsu Sangalo ne, ji Indiya kai ma zo ka sanya baitinka. Zanzaro TV.
Di Indiya gani na taho da baitin nawa.
Zanzaro TV.
Al'umma ku saurara, gani na zo zan baituka na burgewa.